Dangane da rikici da kuma dambaruwa da take faruwa tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, lamarin da ya yi tsamari, domin a yanzu haka wasu rahotanni da suke iske mu ta bakin wani ɗan gwagwarmaya ya tabbatarwa da al'umma cewar Talon bai isa ya yi rigima da jamhuriyar Nijar ba, saka shi aka yi, kuma wannan makircin Turawa ne, umarni ne da mummunar manufa akan jamhuriyar Nijar. Shiri ne na awargatsa ƙungiyar AES wacce ta hada da Mali, Burkina Faso da ma jamhuriyar Nijar ɗin baki ɗaya, kamar yadda za ku ji jawabin wani ɗan gwagwarmaya daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya shaidawa al'umma manufar da kuma yadda al'amarin yake. Ya ƙara tabbatarwa da gwamnatin CNSP kamata ya lokaci yayi da za a sake zama da China domin akan wannan manufa ta fitar da man fetur akwai lauje cikin naɗi. Lamari ne dai wanda ba zai taɓu ba bindiga a ruwa, domin akwai matsala a cikin wannan rikici da yake faruwa tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin da gwamnatin Benin ɗin da ma ita kanta Canan da ta kai alkawari domin fitar da man fetur ɗin zuwa ƙasashen duniya. To da wannan, mai sauraro, za mu ce gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin cin manufa da kuma hasashe irin ta wannan ɗan gwagwarmaya kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Alhamdulahi, alhamdulahi, muna ma Allah godiya da kuke tambayar mu lokaci zuwa lokaci bisa kan al'amari wanda ya shafi ƙasar nan tamu. Muna kuma yi ma 'yan uwa masu sauraron mu godiya da fatan alheri. Wato kamar da kace tambaya ta yau ranar Juma'a 7 ga watan Maya, ka tambaye ni me ke tsakaninmu da Benin, me dalilin da yasa Benin take mu wani abubuwa, kuma me Benin take nihi da mu. To a magana ta hankali, wani al'amari wanda Benin take ba Benin bace, ba Benin bace, ba kuma shi kanshi Talon din bane. Wato umarni ne da mummunan manufa bisa kan kasanmu wanda da ya rala ba za su ci nasara ba. Kafin ka kalli Benin, sai ka kalli abin da ke faruwa tsakanin Cote d'Ivoire da Burkina Faso tunda suka yi juyin mulki zuwa yau. Sannan tunda ka kafa ƙungiyar nan tamu ta AES, sai ka kalli irin abubuwan da suke zuwa suna zawa tsakanin Faranshi da wa'annan ƙasashe guda biyu, Burkina Faso da Mali, da kuma mu kanmu cikon ƙasa ta uku wanda suke cikin ƙungiyar AES. To don haka idan aka duba wannan al'amari, sai kuma hankali ya aiki. Wato hutular shari ce, hutular shari ce wadda Benin take haska mun. Saboda menene tunanin Benin yau, ko kuma shi Talon, tunanin Talon da tsarin Talon da tsarin Watara? Watara a kullum duk lokaci zuwa lokaci sai ya riƙa takalar Burkina Faso. Takalar Burkina Faso da yake yi saboda akwai ɗumbin makamai da sojoji na ƙasashen waje, musamman sojojin Faranshi a ƙasar shi. Tunanin shi kurin rigima ta ɓarke, a samu kuskuren sojin Burkina Faso ya halba kartushi ɗaya tak, shikenan wannan ƙasashen Turawa sun samu abin shigowa na su wargaza mu ƙasashe. To haka tsarin shi kan shi Talon a yau. Talon bai isa ya rigima da mu ba, sa shi aka yi. Kamar na ce ma, kokowa ce da mugun ɗan rabiya. To ina ganin a nan wurin lokaci yayi na su kansu shugabanni, tunani da hankali gabaki ɗaya na al'ummar ƙasa ya zama wajibi a kanmu. Talon so yake mu ma nan wurin ya tura mu jikin bango inda za ta kai mu tada rigima da shi, saboda wa'incan ƙasashe na Turawa wanda ya tare a cikin ƙasar shi, musamman Turawan Faranshi, daga nan wurin su samu su shigo. Saboda mi? Saboda an rihe ko ina, babu wata hanya sai wannan hanyar ta pipeline. Ita kaɗai ce yanzu suke iya Nuna cewar za su kuntata mu ko kuma za su mu abin da ranmu zai ɓaci har ta kai mu ga tashin hankali, saboda shari irin nasu da shi da horon shi. A wani lokaci ai suna zancen babu sojin horon shi a cikin Benin. Sojin horon shi nan zaman sa a cikin Benin akwai tarihi, akwai tarihin da yasa suke zamna a can. A lokacin da za a kori sojojin horon shi daga Mali, Macron da ya ga tabbas tabbas sojojin su za su bar Mali, ai ya kirayi shi Talon da Bazoum sun tayi horon shi. Me ya gaya musu? Nuna musu cewa sojojin su za su baro Mali, amma yana so wasu su zamana a Benin, wasu su tafi Niger. Amma yana so wasu su zamana a Benin, wasu su tafi Niger. Ai da suka amince, takarda aka ba suka sa hannu, takarda da har yanzu shi Macron bai taɓa nuna mai ta wadda su kansu ba su taɓa zancen ba. To kaga nan wurin maganganu kuma wanda Talon ya rinka yi, akwai lokacin da aka nuna shi na cewa kawai abin da ya rage kawai a yi aiki da ƙarfi a Niger. Shi ne yake ba da umarnin a yi aiki da ƙarfi a Niger da sunan sai da yawo. To wani wurin abin da za mu kalla, irin abubuwan da shi Talon yake mu take-taken Talon, kamar na gaya maka ba Talon ba ne. Akwai waɗanda suke sa shi a bayan shi don su cimma burinsu, don su zo su samu hanyar da za su kawo mu tashin hankali a cikin ƙasarmu na cewa sun rasa abin da suke samu jiya. Cutar da suke mun jiya yau babu ita. To saboda wani ne suke so ta kowane hali, ta kowace hanya su yi amfani da shugabanni makiya al'umma Afirka, makiyan al'ummar Nijar, makiyan ci gaban kowane irin bakin mutum a Afirka, masu tunanin cewa a'a su kansu kurin mulki kurin, kuma sun gwada musu cewa a'a su za su kare su kuma za su ci gaba da mulkin. Saboda shi zuwa tara ai partin shi ya fito ya sanarwa zai yi takara ta huɗu, zai yi takara ta huɗu. To kaga nan wurin sai muka cewar wata duniya ce muka shigo ta mu ta yankin Afirka ta Yamma, duniya wadda babu garanti, duniya wadda waɗansu 'ya'ya ba su da tunani, duniya wadda take yan koran Turawa, yan koran Faranshi, wanda akwai waɗansu a cikin, akwai kuma wasu a cikin yankin Afirka, musamman shugabanni. Yau su ne suka tattaru cikin tunaninsu da hankalinsu suke ganin a'a dole dole mu wannan ƙasashen uku lokaci ma yayi na a shahe mu ko kuma a wargazar da mu ko kuma dai a halaka dai abubuwa na shari wanda yake da yarda Allah ba za su ci riba ba, da yarda Allah ba za su samu wannan dama ba. Aiki da hankali kurin, aiki da hankali da ɗaukan matakai na hankali da nazari da kuma addu'o'i wannan wanda al'umma suka yi musulmi na cikin ƙasashenmu daban-daban da kuma niyya wadda aka sa a gaba, to yana tabbatar maka cewar zancen cewar abu ta wata hanya ko kuma hanya irin ta masu mugun niyya, hanya irin ta masu niyyar shirya shari a cikin ƙasashenmu, to da ba za su ci nasara ba, ba za su ci nasara ba da yarda Allah. Saboda ai babu wani hankali, babu wani tunani wanda zai sa cewar mutane a tura su don su kalli dukiyarmu wadda ake ɗauka, adadin abin da ake ɗauka, a ce an kame su kuma har amma an amshe musu talho ko ba a ma san inda suke ba. Wani irin tunani ne ko wani hankali wanda zai sa a yi haka? Sannan a nan wurin Cana da kanta lokaci da za mu sake zama da Cana, lokaci da mahukunta za su sake zama da Cana, saboda su nuna musu abin da yake wa shine kiwa, wanda bai wa bai wa. A yanzu mu ba wancan tsarin ba ne, mun fito daga wancan tsarin wanda ake zalunta mu, ko kuma mun fito daga wancan tsarin wanda ake gwada mun horin tsuntsu a ce baki ne, ƙarya ce. Horin tsuntsu baki sunan shi baki, hori sunan shi hori. Ita ma kanta Cana lokaci ne mu zauna da ita, saboda ita kanta Cana da ta zuba kuɗaɗe ta tona man fetur a ƙasar mu, ta tona saboda ci gaban ƙasarta, saboda abin da za ta samu. To haka zalika mu ma da muka kulla hulɗar su ta tattalin arziki, abin da ya shafi man fetur ɗin mu, to mu mun kulla shi ne saboda mu ma ƙasar mu ta huta daga cikin wani yanayi, mu ma ya kasance al'ummar mu ta samu rayuwa kuma al'ummar mu ta mori arzikin mu. Wannan niyya ita ce muke samanta, wannan niyya ita ce muka sa a gaba. To don haka Cana a zamna da Cana ta gwada mu mahuta, kuma ta gwada mu menene dalilin da yasa irin wannan take-take ake mu, saboda ita kanta Cana lokaci da za a sake zama da ita. Sannan abin tambaya nan, shi jirgin ruwan da aka sabke su mutanen namu aka hana su leka man, ya ɗauki man, ya ɗauki man ya tahi na ma abin duba ne ana, ko kuma ala dole Mu Nijar ba za mu leka abin da ake ɗauka ba. China ce ta riƙa ɗauko ɗirka ɗirkan jiragen ruwa tana kwasan mu tana tafiya haka kawai, ba a san ko me take ɗauka ba. Wannan cinikin dare ne, in ta kama a tada shi, a tada shi mana. In ya kama a tada cinikin dare, a tada shi, haka ne doka ta yarda. Amma magana ci a duhu ko kuma a ciniki wanda yake na dare, to idan muka yi kamar mun maido horon shi ne a lokacin da take kwasa uranium ɗinmu. Ita ma horon shi ai haka ta riƙa mu da uranium, ta zuba shi a taninna, ta ɗora shi a ruwa, ta je ta yi kuɗin ta saida, ta ba mu abin da take so. Wani lokaci ko ba shi ba ne ba, saboda babu yadda za a yi wannan zanga-zanga da haƙuri da wahala da muka yi yau cikin kusan wata 10, da kuma irin juriya da goyon baya wanda al'ummar ƙasa ta ba da, a ce zai zama na a mun komo gidan jiya, ko kuma a mun yi aikin banza, ko kuma wani zai lalata wannan tsarin. To yana ganin fa ba yiwuwar za ta shi ma, saboda Allah ba zai amince ba da cewa duka wannan wahala da al'umma ta yi a ce an komo tsari irin na jiya, na cewar a kwashi kayan mu sai abin da aka ga dama, ko kuma a kwashi abin da aka ga dama a gaya mu kuma abin da aka ga dama. Wannan zan ce ba zai yi ba. Magabata in ta kama su kira China, su zamana da China, su zamana da China, saboda wannan al'amari na Benin ba al'amari ba ne wanda hankali zai yarda da shi, ba kuma tsari ba ne wanda dukan mu al'umma kasa za mu yarda da shi. Ba mu da matsala da talakan Benin ko ɗaya ya Nijar. Talakan Benin da mu da su yan uwa ne, zaman lahiya muke buƙata da su. Mun daɗe muna zaman lahiya da talakawa yan uwanmu na Benin, to yanzu ma za mu ci gaba da zaman lahiya da talakawa na Benin. Amma wa'annan karnuka na horon shi irin su Talon, irin su Watara, muddin suna numfashi a yankinmu na Afirka, to zancen hukuma mu hankalin mu ya kwanta ko mu zauna lahiya, to dole matakai ne za a ɗauka na hankali, matakai na tsinkaye ne za a yi maganin irin wannan shari da suke bin mu da shi. To kaji tambayar ka nan wurin, ga amsar ta. Abin da nake fata a nan, Ubangiji Allah, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah Ubangiji ya kare mu kasan mu, kuma Allah Ubangiji ya sa shugabannin mu su kwatanta gaskiya da adalci. Allah Ubangiji ya sa cewar niyyar da aka sa a gaba niyya ce ta alheri wadda kowa zai amfana da ita, ya zama to ta amfani ƙasar mu. Duk abin da ya yi ƙarfin mu a cikin ƙasar mu, Allah Ubangiji ya sa mu yi ƙarfin shi.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar ya kuma zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Wannan dambaruwa da take faruwa tun kwanakin baya da suka gabata tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin lamari ne dai wanda 'yan gwagwarmaya da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamari, inda muke fata Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya kuma sa wannan lamari ya kawo ƙarshensa, ya kuma sa dukkan wani mai hannu a ciki da kuma makirci ya kawo ƙarshensa akan wannan lamari. Fatan mu dai Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma haɗa kan al'ummar Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.